Oga Sultan shine ke iya ƙoƙarin sa wajen ganin ya siya tikiti a India tun lokacin da ake tsaka da haska fim. Abin da baku sani ba shine ana kawo masa shine a ranar da aka sake shi ake haska shi a India, a lokacin da ake tsaka da rabobinsa a India, zai yi ƙoƙari ya kashe duka ayyukansa na wannan makon, ya zauna ya muku aikin wannan fim din, ya kawo muku shi, saboda me? Kada a ci da rabonku. Saboda idan dai aka basa ya je wani lokaci, har sai kun zo kun tsinci labarin kowane sun a bakin mutane, ko kuma dai ku same shi a TikTok. Me yasa? A kawo muku shi da zafi. Assalamu alaikum jama'a, sunana Abba UIU Official, ɗaya daga cikin masu aikin ɗora murya a kamfanin Sultan Masu Barbaɗa, ko kuma in ce Sultan Film Factory. So kwanakin nan abubuwa da yawa sun faffaru, duk da dai abubuwan ni bana kallon sa a matsayin wata matsala. Kawai dai zan iya cewa duk wannan magana ce ta fans. Mutane sun zo, wannan ya ce wancan, wancan ya ce wancan, dama kuma shi ɗan adam ba a iya masa. Duk yanda kai da mutum, ko me kake yi masa, duk irin ƙoƙarin da kake, wata ran sai ya kalle ka ya ce baka mai ba. Yanzu maganar da ake yi shine a Algaita Dub Studio da kuma Sultan Film Factory. Mutane suna ta comparing, ana haɗawa, ana cewa Algaita ya fi Sultan, Sultan ya fi Algaita. Amma mu duba a ma'auni na adalci. Oga Sultan bai taɓa fitowa, duk tattaunawa da ake da shi a baya ko kuma social media, kai ko tambayarsa aka yi game da fassara, cewa yake daga Algaita sai ni. Kuma hakan ba wai yana nufin ko yana tsoron wani ba ne, a'a, shi kawai mutum ne wanda pressure ta rayuwa bata dame shi ba. Abin da yake gaban shi kawai shi yake yi a rayuwarsa, baya son ƙirƙirar wa kanshi wata matsala. Idan na fito na ce Algaita ya fi Sultan ko kuma Sultan ya fi Algaita, za a zo a yi ta surutu ana cece ku ce, masu zagi na yi dole, dama mutane ba a raba su da abin faɗa. Amma buɗaɗɗiyar magana na ita ce mu kalli kowa akan hanyar da yake. Bari na bambance muku tsakanin Algaita Dub Studio da kuma Sultan Masu Barbaɗa. Shi Algaita Dub Studio hanya da ya ɗauka daban, hanya kuma da Oga Sultan Film Factory ma ya ɗauka daban. Bayani: Algaita Dub Studio yana yin fassara ne domin haɓaka yaren Hausa. Mu dawo shi kuma batun Oga Sultan. Shi kuma Oga Sultan hanyar da ya ɗauka shine baya lamunta, ba zai baya jin daɗi yayin da ya ga matasa sun taso amma kuma sun rasa abubuwan yi. Sai kaga wasu sun faɗa shaye-shaye, wasu kuma kaga sun koma suna kwacen waya, wasu kai laifuffuka iri-iri. Shine ya ga to tunda Ubangiji ya riga ya bashi damar da yake ganin zai iya kawo wata hanya da wa'annan matasan za su iya samun abin da za su iya riƙe kansa har su ciyar da kansu, su tafata da kansa, har su taimaki iyayensu, in ma mutum yana da muhalli da iyalansa da sauransu. To me zai hana, me yasa zai tsaya ya kasance iya shi shi kaɗai ne kawai yake amfanar wannan? Kun ga saɓanin Algaita kenan. Algaita Dub Studio suna fassara ne domin kansu, domin kuma gamsuwar kansu, domin kuma su cimma target ɗin da su suke buƙata. Shi kuma Oga Sultan baya fassara domin kansa, domin idan da a ce Oga Sultan dan kansa yake fassara, wallahi da tuni ya daina fassara. Ba kuma idan tafi ƙarfin shi ko kuma idan ba zai iya ba, a'a, saboda sabgogin kansa suna da mugun yawa. Duk wanda ya san rayuwarsa a zahiri zai faɗa maka kai busy ɗin da ke rayuwarsa, wallahi sai ya da gaske kewa da lokacin yin fassara. Ana ta surutai akan Algaita yana fassara fim guda ɗaya a sati, Sultan sai ya saki fina-finai guda 40 ko 45. Kamfanin Sultan fa yana da mafassara masu yawa, kamfanin Algaita kuma mutum guda ɗaya ne kawai yake yin fassara. Abin da ya sa kuma Oga Sultan yake kawo fina-finan da yawa shine fim ɗaya ko fim biyu ba na tunanin cewa zai iya riƙe matasa akan ita wannan sana'a ta downloading. Yanzu da muka kalli shekara 10 baya, sana'ar caji da downloading matasa ne kawai suke yin ta domin fashion, wanda abin da suke samu a lokacin wasu karan kansu ma ba lallai ya iya riƙe su ba. Amma Oga Sultan sai ga me zai hana, tun da har wannan fasara an karɓe ta, ya ga yana da baiwata kuma zai iya, sannan kuma akwai matasa da suke jin cewa za su iya, sai ya buɗe kamfaninsa, ya ɗauki ma'aikata domin a samar da wani abin yi. A da asali fassara, ai wani ma baya sanin sanda aka saki fassara India, amma Oga Sultan shi ya maida ita sana'a yayin da za a ba da kaya sau biyu a sati. Kuma duk wani ɗan downloading zai fahimci wannan bayanin da nake yi, kai da ma duk wani mutumi wanda yake son gaskiya a rayuwarsa. Ba wai magana za a yi tsakanin Algaita ya fi Sultan, Sultan ya fi Algaita ba, no. Shi Oga Sultan ya ɗauko fassara ne yana yin ta saboda matasa su samu aikin yi, kuma alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Domin a yanzu ba wai iya matasa kaɗai ba, hatta magidanta sun shigo cikin harkar nan ta downloading. Allah ne kaɗai ya san dubbannin ɗaruruwan mutanen da suke cin abinci sanadiyar wannan harka ta fassara, wanda kuma ba kowa ne ya haɓaka ta a cikin nan mu mutanenmu na arewa ba har ta kafu face Oga Sultan. Dan bana manta akwai lokacin da aka tafi hutun fassara na sati 2, ba kowa ne ya tafi ba kuma face Oga Sultan, saboda wasu gyare-gyare ya sa ya tafi hutun fassara na sati 2 bai ba da kaya ba. A wa'annan sati 2n kowanne kamfani kaf babu wani kamfani da ya iya fitowa ya saki kaya a wannan sati 2n. Har wa'in duka sati 2n da aka kwashe ba wanda ya iya sakin kaya. A ranar da Oga Sultan ya announcing cewa zai dawo bayar da kaya rana kaza, a ranar duka aka dawo bayar da kaya. Me yasa?
Shi Oga Sultan fa, ko an ki ko an so, a yanzu shi ke riƙe da kasuwar fassara ga baki ɗaya arewacin Najeriya. Wannan gaskiyar dole a karɓe ta. Duk wani ɗan downloading ya san da haka. Saboda idan har aka ce kai zaka je ka zauna sai an su koma fim ɗaya, fim biyu, zaka zo ka karɓa domin kai kasuwanci, to ina da yaƙinin wallahi harkar downloading ba za ta taɓa zama sana'a ba. Ba za ta taɓa riƙe mutane ba. Ba iya da fasara kaɗai Oga Sultan yake taimakon matasa ba. Duk wanda yake da jaje bincike rayuwarsa ko ya je ya tambayi waɗanda suke rayuwa da shi. Idan baka san shi baka tambaya wane ne shi, sai a faɗa maka. Mutane guda nawa ya siya wa adaidaita sahu suke ja suke kawo masa balas? Mutane guda nawa ya siya wa sharon sharon irin na zuwa Lagos da Abuja da waye suke kawo masa balas? Mutane guda nawa ya siya wa taxi ko kurkura wanda ake amfani da su ana zirganiya ana cikin Kano ana aiki suna kawo masa balas? Duk saboda me? Saboda kawai kada a zauna haka. Shi ya taso na da ɗan bar taimako. In har ya san ka, ka san shi, to ina da tabbaci insha Allah ba zai taɓa bari ka wulaƙanta ba. To kun ga irin waɗannan mutanen su ne asalin mutane masu kishin kai, ba wai masu faɗa a baki ba, waɗanda su aiwatarwa suke yi ba faɗa suke yi ba. Mu koma kan abin da ya kawo mu. A yanzu duk wani matashi, duk kai ba ma matashi ba, duk wanda ya san cewa yana ci sanadiyar fassara, in dai kai ba ɗan kallo ba ne, a 'yan kallon ma sai dai in kana layin 'yan kwantai. Na ji wasu sun ce a ba sa cin abinci bisa murhu ko? Ina ga ba zai yi wa a ce wai sai an saki fim an gama rububinsa a India, labari ya zo maka har inda kake, kuma sannan za a kawo maka. No, Oga Sultan baya wannan layin. Ina fata yanzu kun fahimci bambancin da ke tsakanin Algaita Dub Studio da kuma Sultan Film Factory. Kowa da layin da ya ɗauko, kuma kowa da abin da yake so ya achieve. Fatan mu shine Ubangiji Allah ya ci gaba da taimaka mana kan duk wata hanya alkhairi da muka sa gaba. Sannan kuma zan koma kan waccan korarriyar makafciyar wacce ta jima da barin makafta. Saboda ke ki riga kin san da waye kike yi, sannan kuma wane ne wanda kike ƙoƙarin ja da shi. Ni a iya tunanina, duk wanda zai shiga cikin makafta ya zauna ya kafta aikin fasara ya fi ƙarfin a kalle shi a ce masa tsimma. A cire kamfanin Sultan, kin san ya fi ƙarfin ki. Ragowar kamfanonin da kike kira da tsimma, dukkan su babu wanda bai fiki experience da mai da hankali da cigaba ba a duniyar fassara. Saboda ke yanzu kin ma rasa me zaki kama kama da tsalle tsalle kawai kike yi, ba kya nan ba kya can. Ina tunanin bayan korar da aka yi miki Algaita, kin je kamfanoni akalla har nan kamfanin Sultan ɗin da kika zo ya ki ɗaukaki kusan guda uku kenan a sani na ko huɗu. Kuma saboda rashin hankalinki, wai waɗannan su ne waɗanda zaki kalla ki ce musu tsuma, bayan kuma suna da abin da ke baki da shi a rayuwarki. Ai kaza, ai kaza, duk me na wannan ɗin? To ni batun ki bai kai ɗauke shi sashi a kaina ba, domin duk wanda ya kalla ya san wannan magana da kika faɗa ke ce tsimmar, sannan kuma kanki kike zagi. Saboda haka masoya kamfanin Sultan Film Factory, muna godiya, muna godiya, muna godiya da goyon baya da kuke nuna man 100%, mun gode.